Yau muna 20 ko? 21 ko? Yau muna 21 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 19 ga watan 8 shekara ta 2022. Muna cikin littafin Silsilata A'malil Qulubi, littafin da yake jero mana ayyuka na zuciya, ibadun zuciya. Sannan za mu tashi yau ibada ta shida, shine arraja'u, ko muna cikin sa ko arraja'u. To mun dan yi muqaddimar tasa wancan satin, za mu tashi yau ta'rifin raja'i. Me ma'anar raja'u lugatan a yaren larabci? Dan haka yake a gaya ma asalin kalma a yaren larabci mai take nufi, sannan shari'a ta ɗauke ta ta yi amfani da ita a shari'ance kuma me kalmar raja'u take nufi. Arraja'u lughatan, malam ya ce kalmar raja'u a yaren larabci daga raja ne. Raja sai ka ce yarju, kaga fili ne mu'talli. Arra'u wal jimu, ya ce kaga ra da jimi, wal harful mu'tallu, da harafin nan na illa, ko dai ka ce alif ko kuma ya zama wawu kenan, tunda in ka ce raja mun ji alama alif ko, in mu ce yarju mun ga alama wawu, to wannan harafi ne mai illa. Yace to waɗannan kalmomi su arra'u wal jimu asalani mutabayana ne, wato tushe ne wanda suke da bambanci a juna, suna da ma'ana wacce ta ɗan bambanta, ma'anonin guda biyu kuma ma'ana suna ba da ma'anoni guda biyu mabambanta juna, duk kuma da kalmar raja zaka ce. Ya dullu ahaduhuma, ɗaya dai ma'anonin da suke bayarwa mabambanta juna, ɗaya ma'anar ya dullu ahaduhuma, ɗaya ma'anar tana nuna alal amali, buri, buri da Hausa haka muke ce ma al'amal, buri. Wala akhar, ɗaya ma'anar ala nahiyati shay'i, yana nuna mana nahiya ta wani ɓangare, kamar nan masallacin mu ce ɓangaren dama ko ɓangaren hagu ko kuma sassansa. Saboda kalmar raja ko arraja'u a larabci tana zuwa da ma'ana guda biyu kenan. An gane yaren larabci inda yake da faɗi kenan, ya ka samu kalma ɗaya kamar na sha gaya muku tana da ma'ana 100 ma. Kalma ɗaya rak a larabci tana da ma'ana 100, yasa aka saukar da alkur'ani da ita. Ba wani yare mai faɗi da zai isar da saƙon Allah irin larabci, sai yasa Allah ya zaɓi kalmar larabci, ya zaɓi larabci. Dan Allah ana ganewa kowace in ta zo a cikin jimla akwai ma'anar da za ta baka, kuma dai wannan kalmar ce kamar yadda yanzu za mu ji. Yanzu mun ji kalmar raja tana da asalani mutabayana ne, ai tana da ma'anoni guda biyu mabambanta juna. Tana zuwa da ma'anar al'amal, buri, tana zuwa da ma'ana nahiyatu shay'i, an gane ɓangaren wani abu. Fal awwalu, ma'ana ta farko arraja'u, tana zuwa da ma'ana arraja'u wa huwa al'amalu, shine buri. Yuqalu, mutum zaka zai ce rajautu al'amra, ina ƙaunar al'amari ko ina burin al'amari kaza. Arjuhu, rajautu fi'li madi kenan, arjuhu fi'li mudari kenan, ina kaunarsa. Raja'an sai zama mustari, raja'an wato fata ko buri. Summa yuttasa fi zalika, to daga baya kuma akan faɗaɗa ma'anar. Fa rubbama ubbira an al-khawfi bir raja'i, kai wani jikon ma kalmar raja'u ɗin nan tana zuwa da ma'anar tsoro, shine rubbama ubbira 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 an al-khawfi, wani sa'in takan zo da ma'anar, an gane, al-khawfi tsoro kuma. Qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah ya ce malakum la tarjuna lillahi wa qara, nan tarjuna aka ce amma ana nufin tsoro. Malakum ay la takhafuna lahu azamatan, me yasa ba ku tsoron Ubangiji tsoro irin na girmamawa? Kaga nan ba za ka ce me yasa ba ku fata ba, kaga ubbira ne, kamar yadda nake ga muku larabci yana da faɗi, kalma ɗaya ta zo da ma'anoni da yawa. Yanzu nan gashi an ƙara faɗaɗa ma'anar daga al'amalu, daga me, daga nahiyati shay'i, an ɗauka kuma an ƙara bata ma'anar alkhawfu tsoro. Malakum la tarjuna lillahi wa qaran, nan ba za ka ce me yasa ba kwa fatan, an gane ko ba kwa fatan nutsuwa daga wajen Ubangiji ba, ko nutsuwa ga Allah. Me isa ba kwa shayin Allah, me yasa ba kwa tsoron Allah tsoro irin na girmamawa? Dan Allah ana ganewa. Wa nasun yaquluna, haka na mutane ma sukan faɗa a larabce, ma arju, ai ma'ana ma ubali, ni ban damu ba. Kaga ya ƙara zuwa da wata ma'ana, ma'ana ta huɗu kenan. Mutane zaka ji a larabci ba, a larabce ya ce ma arju, ai ma'ana ma ubali, ban damu ba.
Wa fassara al-aya ala hadha, akwai wanda suka fassara aya akan haka, ai ma'ana malakum la tubaluna lillahi wa qaran, me yasa ku ba ku damu da ganin girman Allah bane? Mafi yawan mutane ba su damu da ganin girman Allah ba, ana fassara ta da haka ba. Kaga ma'ana biyu kenan, me yasa ba ku ganin girman Allah? Me yasa ba ku damuwa da harkar Allah? Kaga la tubaluna, dan Allah kuna ganewa? Malam larabci ne yake zuwa da wannan ma'anar. An gane kalma ɗaya a ringa bata ma'anoni da yawa, shine wayar ta sau ta rinka faɗuwa, ta rinka faɗaɗuwa malam. Wa amma la akharu, ma'ana ta farko mun ce ma arraja'u, daga kalmar raja'u ɗin nan fata, a ringa faɗaɗa ta, a ringa bata wasu ma'anonin. To tana zuwa da ma'ana ta biyu wanda su ne asalan dai a yaren larabci. Farraja tana zuwa da ma'anar raja maqsurun, maqsuri, kada ya zama mamdudi. Akwai suna mamdudi, akwai suna maqsuri. Shi ma ilimi ne mai zaman kansa a larabci da ake koyo. Saboda me? Duk mutumin da Allah zai lam yufarriq bainal mamdud wal maqsud ya ringa bankawara a larabci. Kamar yanzu sana da sana'u, kamar raja din yanzu da muke magana da raja'u, da bambanci ma'anar. Ka gani in ka ce raja'u mamdudi kenan, ma'ana suna ne mai madda. Ma ma'ana madda, wannan alhamzar da ta zo ta ƙarshe aka ce arraja'u. Kuna ganewa? Ma ma'ana qasaru, ka ce raja suna ne. Kamar sana da na ce maka sai ka ce sana'u. Yanzu mu dai ta yi sai ta faskarawa kalma ne kawai. As-sana kaga ɗaukaka kenan, an gane ko? As-sana'u shi kuma haske kenan, haske. Nan sai mu ce arraja'u, sai mu ce fata ko? Nan kuma arraja sai mu ce gefe. Shine gashi ne ya fasara ma annahiya min al-bi'ri, wani ɓangare na rijiya. To kaga in baka bambance bai kai ta faskarawa iri da arraja sai ka ce ƙauna, fata. Arraja'u shi ma ƙauna, fata. Kaga kai kuskure. Arraja'u shine abin da muke magana yanzu a kansa, shine al'amalu din, buri ko fata. Dan Allah ana ganewa. Arraja shi kuma gefen wani ɓangaren abu kenan, ko ma wani abu ne ɓangaren sa. Shine nan da ya ce annahiyatu min al-bi'ri, kai wa kullu nahiyatin ma raja. Akwai wani littafi da Ibn Malik yayi, sunansa Al-Maqsur wal Mamdudu. An gane, akwai wani da ake ce mai Ibn al-Asakir, shi ma yayi Al-Maqsur wal Mamdudu. Ina fata an gane. Sanin waɗannan malam in baka san sa ba za ka zama malami gangaran ba, kamar da na ga ma yake rinka kurakurai. Ina fata an gane. A waƙe ma ya waƙe mana su, kamar da yake cewa aine asaba dhana zata dhana'u zata dhana'i wa balaha famata wa lam yanfa haman wa hama'u. A waƙe kawo mana su duk irin zaka yake. Asaba dhana, kaga addana wa dhana'u kenan. Asaba dhana zata dhana'i wa balaha famata, duk sai suka mutu. Wa lam yanfa haman a nan wa hama'u. Adata lahawa fal qalbu minka hawa'u, kaga a hawa da alhawa'u, an gane? Eh, adata lahawa fal qalbu minka hawa'u. Safa, an gane, ƙasa ka safa izbana minhu safa'u, kaga safa da safa'u kenan, dutsen safa, safa dutse kenan, as-safa'u kuma garau garau. Ala hawa kaga san rai kenan, ala hawa'u babu komai. Addana ka gane kenan, addana a nan cuta, rashin lafiya. Zata dana'i mai haihuwa, wai rashin lafiya ta kama mai haihuwa, famata da ita da mijinta, famata duk suka mutu. Walam yanfa haman wa hama'u, a nan haman magani bai yi amfani ba, wa hama'u dangi ba sai amfani ba. Haman da hama'u kenan, haman magani, hama'u dangi. To wannan littafi na da kyau, ina fata an gane, yana da kyau. Ibn Malik ne nake ji yayi shi, bambancewa tsakanin al-mamdudi wal maqsur. Sanin sa zai taimaka ma irin wannan ka zo kana karatun kan ka ringa bankaura kana fassarawa iri ɗaya, kamar yadda muke bambance ma. Da yana da ɓangaren ainihin ilimi na lugha. Yace a nan maqsurun, in an ce maqsuri shine a ce raja, shine annahiyatu min al-bi'ri, wani ɓangare na rijiya, ko kuma kai wa kullu nahiya, duk wani ɓangare ma zaka ce raja. Gashi nan a Qur'ani, qala Allahu azza wa jalla wala malaku ala arja'iha. Kaga ka fasara da kuma ƙauna kai kuskure. Wala malaku ala arja'iha, ran da aka tashi alkiyama kenan, ka gane mu ne a tsakiya. Wala malaku mala'iku kuma ala arja'iha suna gefunan mu, suna gefunan mu, shine ala arja'iha. An gane, kaga gefe, kaga ya zo kuma da me nan arja, an gane shine na raja ɗin nan, ba na raja'u ba ne. Wala malaku ala arja'iha, mala'iku suna sassa sun kewaye mu, mu za a sa a tsakiya. Sohu 12 za yi.
Sahu na farko mutane ne, amma shauran kuma halittu ne daban-daban gashi nan. An gane ko da mala'iku din da shauransu an kewaye mu. Sannan wa ya hamilu ko arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. A wannan lokacin akwai mala'iku guda takwas da za su ɗauki al'arshin Ubangijinka. An zo hisabi kenan. Lallai ina zaka gudu? Mala'iku ala arja'iha duk sun kewaye malam, ga sunan Allah ne ya san adadin su. Waya wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Kai kuma an sa ka tsakiya, kalla la wazar ko ina zaka gudu? Ga kuma wuta a gabanka, ita ma an jawo ta, mala'iku suna janta, tana rugugi tana fizgewa. An gane, kaga da an gama hisabi sai ina? Imma dai aljanna wa imma wuta. Ita wuta an kawo ta a wajen. An gane, ana gama hisabi a wurga mutum ciki. Allah ya tsare mu. Wa amma al-mahmuzu, amma idan aka yi ma hamza, an gane, fa innahu yadullu ala ta'khiri. Idan ka ce rajautu, ka gane, arju, ko kuma ka ce ainihin wato sai kai ma hamza ka ce arja'atu, duk dai daga kalmar raja'u ne. In ka ce arja'atu shay'a, shi kuma ya zo da ma'anar jinkiri. Kaga kalmar raja'u ta zo da ma'anar jinkiri. Akhartuhu, an gane, qala Allahu jalla sana'uhu, shi ma akwai ta Qur'ani, bai sa ka ce aje akwai lugga ba. Turuji daga arja'a aka ɗauko shi, kuma ba za ka ce arju ba, sai ka mai da alhanzan ya koma farko, sai ka ce arja'a. In ka ce arja'a a nan ya jinkiri kenan. An gane, fili mudari'i ka ce turji man tasha'u, ga nan a cikin Alqur'ani, za ka iya jirkintar da wanda ka ga dama daga cikin matanka. Annabi kada aka ba wannan dama, amma kuma bai ba, bai yi ba, bai yi ba. Ma'ana Allah ya ba annabi dama, in ka ga dama a cikin matanka kawai ga sunan guda tara, wannan ya ka ajiye ta ka ce ke sai an kwanaki zan rinka kwantawa da ke, ya halatta. Annabi wasu sai ya sace shi kadai. Turji man tasha'u, za ka yi jirkintar da wanda ka ga dama. Wata uwi man tasha'u, ka iya taro wacce ka ga dama ka ce wancan ke kuma da ke zan ci gaba da kwanciya, sauran kuma duk a share su ma sai an yi watanni sannan a kula su. Annabi kadai aka yi wannan hususiyar, amma kai haramun ne a gare ka. Dan Allah ana ganewa? Eh, saboda shi an bashi dama dan ya ƙara samun natsuwa. Turji man tasha'u wa tu'wi man kalmar turji jirkinta ta, kaga ya zo da ma'anar jinkiri, duk kuma gashi a Qur'ani, ko ba haka ba ne? Wa tu'wi man tasha'u, ka tattaro wacce ka ga dama. Wa minhu summiyatul murji'atu, daga kalmar turji ɗin nan, daga kalmar arja'a ɗin nan, daga nan aka ɗauko sunan kalmar can ƙungiyar can batacce ƙungiyar nan daga cikin ƙungiyoyin da suka rabu zuwa musulunci da ake ce mata murji'atu. Tana daga cikin kungiyoyi tun na farko farko, ina fata an gane, da aka yi ainihin wato kadarawa da suka fito, ina fata an gane, hawariyawa suka fito, sai murji'a ta samu damar shigowa. Hawariyawa sun ce duk wanda ya yi zunubi ƙato irin su zina, irin su luwaɗi, bai tuba ba, ina fata an gane, to ya zama kafiri. Ina fata an gane ko. Murji'awa sai suka ce su kuma wai raddi suke so su ba khawarijawa. Ina fata an gane, sai suka ce a duk mutumin da ya zunubi ƙato arja'a, sai a jirkinta zunubinsa, sai a jirkinta shi. Ina fata an gane, ma'ana su a wajen su girman zunubi, ƙaton zunubi baya kowa amfani, ka je ka iskancin ka ba abin da ya dame ka, shi kuma ba zai cutar da imanin ka ba. Kaga raddi suke so su ba khawarijawan can, shine ma'ana arja'a. Wai su suka tsaya a ƙasa sai suka jinkinta al'amarin. To su ma ƙungiya ce batattu da suka ce ainihin la yadurru al-imanu ma'al ma'asiya, imani baya cutuwa tare da sabo, duk sabon da zaka yi imanin ka garau. To mu kuma Ahlus sunna yi muka tsaya tsakiya, an gane da kyau ko, ibada ko imani yana karuwa da biyayya ga Allah, yana raguwa da saban Allah. An gane, su waɗancan suka ce kana yin sabo ka zama kafiri, su kuma waɗannan suka ce kana yin sabo garau ma ba wani cutar da kai sabo da zai yi. Sai a ce mu kuma muna wasadu, dama Ahlus sunna su alwasadu ne, mu muna tsakiya. Dan Allah ana ganewa da kyau ko, inda ya kai sabo ba za a ce ma kafiri ba, amma zai cutar da kai sabon nan. In kuma ka mutu kana yin sa, in dai ba shirka ba ne, in Allah ya ga dama ya yafe ma, in bai ga dama ba ya saka a wuta, wani jikon ya fito da kai. Dan Allah kuna ganewa? Ɗin nan ma'anonin kalmar raja'u ne a yaren Larabci. Mun ji in mun faɗaɗa asalin ma'anarsa kalmar guda biyu ce, ko dai zo da ma'anar al'amalu buri, ko zo da ma'anar annahiyatu, amma ana iya faɗaɗa ma'anar. Ina fata an gane, ta zo da ma'anar da muka ga cewa ya zo da ma'anar ma me alkhawfu, ko ya zo da ma'anar ko almubalatu, gashi ya zo da ma'anar me, ya zo da ma'anar jinkirtawa ma.
Dan Allah ana ganewa? To duk shine wannan a yaren Larabci da duk inda ka gani gashi nan kuma ya baka misali da irin su malakum la tarjuna lillahi wa qaran, kalmar raja'u aka yi amfani da ita. An gane ko? Wa yahmilu, an gane, wal malaku ala arja'iha, ko aka gani gashi nan duk da kalmar raja'i ne. Sannan turji man tasha, kaga duk dai kalmomi ne, duk kuma ƙwaya ɗaya ce arraja'u, amma aka sassarrafa ta ta ba da ma'ana da yawa a yaren musulunci fa. War raja'u istilahan, kalmar raja'u a musulunce, a fahimtar shari'a, a idan shari'a me take nufi? Huwa ta'liqul qalbi bi mahbubin ya hasulu halan, shine ɗamfarwar zuciya da son wani abu amma da yake son ya same shi halan a yanzu. Damuwa da son wani abu a yanzu shi muke ce buri. Kowa a cikin nan ba wanda bai da buri, ba wanda zuciyarsa ba ta ɗamfara da son wani abu da yake so ya samar ba. Ana ganewa? Shi ake cewa raja'u. Zuciyarka ta ɗamfara yanzu da safen nan wataƙila ka ƙulla ma yanzu haka tun ajiya kana da shi. Duk cikin mu nan ba wanda bai da wani buri da yake son ya samar a yanzu, ba sai nan gaba ba. Inda son samu ne a yanzu ka samu, in baka samu yanzu ba yana nan kana burinsa nan gaba za ka samu. Da Allah ana ganewa? Kowa a cikin mu ba wanda yake, ba wanda bai da wannan burin, shi ake cewa arraja'u. Wakila waɗansu suka ce al'irtiyahu, wani nishaɗi, wani jin daɗi, al'irtiyahu kenan, wani nishaɗi, wani jin daɗi li'intizari mahabubin mutawaqqi'in, na sauraron wani abu da kake so nan gaba za ka samar. Kake zuciyarka tana ɗan nishaɗi saboda kana nishaɗin Allah yadda amma wani alƙawari, ko kuma kai kanka kana neman wani abu. Yan gane, kamar yanzu mutumin da ya je ya shuka, dan a nan raja'i yake, ya je ya shuka shinkafa malam, ana ta tafkar wannan, ya san kuma wajensa wajen ruwa ne, shinkafa ta fi a nan ko, yana sa ran nan gaba zai samu me wajen buhunhuna ko. To wannan kullum zaka same cikin al'irtiyahu, an gane, da wani dan nishadi. Balantana yana ganin ya je ya zuba taki, ya je ya yi aiki a wajen nan, ya zuba taki, wannan sauraron abin nan da zaka samu nan gaba muna ce ma arraja'u da Larabi da musulunci. Dan Allah ana ganewa? Shi ake cewa raja'i. Wala budda an yakuna lahu sababun, kaji ba? To kuma dole ya zama da sababi. Shine misalin nan da na baka. An gane, ya je ya share gona, gona ce mai kyau, waje ne na ruwa, ya zuba shinkafa, an je an zuba taki, an je an mata aiki, da abin da ya kamata an yi. To wannan aikin da kai shine muke sa ran zaka samu wannan shinkafar. Amma in baka je, in dai ba sababi, to ba raja'i ba ne, sai ya zama kuma wannan attamanni ne. Ina fatan an gane akwai bambanci tsakanin arraja'u da attamanni. An gane, inda wani ƙoƙari da kai na tunanin abin da kai, to shine sai ya zama raja'i, kamar yadda na ba da wannan misalin. Inda baka je kayi share wajen nan ba, an yi noma, an zuba shinkafar nan a kuma gurin da ake sa ran na ruwa ne ma za a samu, an gane, sai ka zo kai ta wani nishadi, zan samu shinkafa. Ai zuciyarka kuma na da dai ta bakin ciki.
Kai jarraba, kai karatu, kai jarraba, kana
Kai karatu, kai jarraba, sai kuma ka zo kana ta wani nishadi. Amma in baka karatun ba ma damuwa za ka ringa yi, kai ka san kawai bara da kai ba za ka ci ba. Dan Allah ana ganewa? To shine misali. Wa qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim rahimahullah ya ce ar-raja'u, kaga raja'u, imtidadul qalbi, zuciyarka ta ringa dan faɗaɗa, wa mailuhu ila al-mahbubi, karkatar zuciya, an gane, faɗaɗar zuciya zuwa wani abu da kake so, mun kaɗe an amma ya qata'uhu anhu, amma fa kaya naka babu wani abu da zai raba ka, ba wani abu da zai yanke ka daga sauraro, daga fata, daga ƙaunar wannan abun. Shi ake cewa ar-raja'u, inji Ibn Qayyim. Wa qala aidan, shi dai Ibn Qayyim din ya ƙara faɗa mana, dan masana zuciya ne, masana ainihin masana ibadun zuciya ne, da shi da babban malamin sa Shehul Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Qayyim Allah ya hore musu sanin zuciya, duk wata ibada ta zuciya sun kwalkwale ta shi, dan shi littafin Madarijus Salikina, ka gane, fi manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, duk ibadu ne na zuciya a cikin littafin, duk ibadu ne, wannan samare ne na wannan littafin. Dan Allah ana ganewa, duk ibadu ne na zuciya a cikin wannan littafin. A wani hikon sai ya ce arraja'u, abin da ake nufi da raja'u, hadin yahdu alquluba, wani mai zaburarwa ne. Kalmar hadin wani abu ne mai zaburarwa, yahdul quluba, da yake zaburar da zakata, ila biladil mahbubi, zuwa garin masoyi. An gane, wa huwa Allahu, ina masoyin? Shine Allah. Wadar al-akhirah, da yake zaburar da zakata zuwa gidan lahira. Wa yudayyibu laha sayra, da yake daɗaɗa tafiyar. Duk mutumin da bai da raja'u, Ina fata an gane ko? To ba zai samu wani abu da zai zaburar da shi zuwa Allah ba, ba zai zaburar da shi zuwa me, zuwa tafiya zuwa gidan lahira ba. Arraja'u malam wani abu ne mai korabawa zuwa ga Allah, wani abu ne mai korabawa zuwa lahira, wani abu ne mai daɗaɗa mata tafiya duk ƙayarta kuwa. An gane? Bari a ba da misali. Yanzu misali, duk ibadar da muke malam, an gane, ibada ce mai wahala, daidai take da kamar hanya ce mai kaya. To amma sai aka ce hanyar nan ita za ka bi yanzu ka shiga aljanna. To me zai daɗaɗa ma hanyar nan? Kaji kana taka wuta, kaji kana taka ƙayoyi, amma ba ka jin zafi, kana cijewa, kana daurewa, ƙaunar masoyin can ko fatan abin da kake so ka samu. Dan gayi can kana ganowa malam, ka gano wata alkhairati ne, ka gano wata ni'ima ce, ko ba haka ba ne? Eh, dan duk wanda yake so ya ga Allah ko ya samu Allah, ina fata an gane, ka san za in ka ga Allah, an ce ganin Allah ya fi komai na gidan aljanna. Gidan aljanna kuma ko ka san ba nema kamar ta ko wannan tunanin da kake yi na aljanna da kake so ka samar, me zai zaburar da kai ka je ka samu? Arraja'u. Ko ba haka ba ne? Eh, sai sa ya fasara shi da hadin. Duk mutumin da akwai raja'u, to kana fatan zaka shiga aljanna ne, kana fatan ga yana ga ma gidan aljanna akwai hurul ini. Gidan aljanna aka ce talakan aljanna a bashi duniya mai kamar duniya gida 10, shine na ƙarshen gida shiga aljanna. Talaka ne, shine wanda zai sai ya rade kafin ya shiga aljanna, yana ƙofa an bayan an fito da shi fa daga gidan wutar jahannaman ma zai daɗe kafin ya shiga. An gane ko? In ya fito shikenan kurin sai a sashi ya rinka kallon aljanna kawai. Ce Allah dan matsar da ni mana. Ce to daga nan ka ƙara tambaya. Ce dan matsar da ni, har dai da ƙarshe a shigar da shi. Sai ya ce burin abin da duk kake so. Ce ni buri na Allah ka shigar da ni aljanna. Ya ce na baka gidan aljanna gida 10 mai kama duniya gida 10 na baka. Shi ne batalakan aljanna. Wannan burin, wannan ni'imar da kake tunani, ita za ta sauƙaƙa ma tafiya zuwa ga Allah. Ko ba haka ba ne? Ita za ta sa duk wahalar da kake sha ba za ka ringa jin ta ba. Shine ma'ana wa yutayyibu laha sayra, tana dadada mala, tana dadada tafiya, tafiyan nan da kake yi zuwa ga Allah. Wa qila, wadansu malaman suka ce huwa al-istibsharu bi judin wa fadlir rabbi. Kaji ba? Shi raja'u shine murna da bishara. Bishara shine murna da ainihin kyauta da falalar Ubangiji. Murna da ainihin me da kyauta da falalar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wal irtiyahu, da murna da farin ciki, limudala'ati karamihi subhanahu, dan kaga karamcin Allah. Wato damuwa a rai, dan ita ma tana sa rama mala da lalacewa. Yanzu damuwar da zaka rinka yi, ka damu yau kaga Allah, kaga Allah yau ka damu, burin ka ya cika. Burin ina wani ina burin mu yake malam? Mu burin mu yau mu ga aljanna ko? Burin mu mu ga Allah ko? Burin mu mu ga annabin Allah ko? Duk abin nan da ake ta ga mana na ni'imomin Allah, na ni'imomin aljanna, shine ƙarami hidin. To wannan damuwar ita ake ce mata arraja'u. To amma in wannan damuwar kuma ta yawa zuciyarka, me za ta haifar ma? Biyayya ga Allah. Ko ba haka ba ne? Zage dantse da wajen biyayya ga Allah, domin kana son ka samu karamcin Allah, kana son ka shiga aljanna, kana son ka ga Allah, kana son ka ga annabin Allah. Wannan damuwar da kake yi ita za ta daɗaɗa ma to biyayya ga Allah kuwa, sai ya zama to kuma ba wanda zai fi ka biyayya ga Allah, shine ka'ida. Wakila waɗansu suka ce huwa siqatu, abin da ake nufi da arraja'u shine amincewa bi judin rabbi ta'ala, amincewa da kyautar Ubangiji subhanahu wataala, amincewa da baiwa ta Allah madaukakin sarki. Farraja'u dai malam ya ce kai a dungule dai raja'u huwa ta'alluqil qalbi billah, kawai dan faruwar zuciya da Allah kawai subhanahu wataala, wal istibsharu bi judihi, da farin ciki, an gane, da yin bishara a zuciyarka, da farin ciki a zuciyarka da kyautar Allah, wa fadlihi, da falalar Allah, wal irtiyahu, da damuwa ko da wani nishadi da karshashi da damuwa, limudala'ati karamihi wa minnatihi, da damuwa da kaga yau ka ga ni'imomin Allah, yau ka ga karamcin Allah, ko da a duniya din kafin aje lahira. An gane, domin me? Kai ka san Allah mai kyauta ne, mai baiwa ne. Kullum burinka kaga rayuwarka tana kyalkyali, tana kyau, al'amuranka suna ci gaba. Ko ba haka ba ne? Eh, kullum burinmu, kullum burin dan adam, yaya za a yi malam yau ka ji daɗin rayuwa, ka samu lafiyayyen arziki na halali, Mace ta gari ko yayaye na gari ba masu ɓata rai ba, ko ba haka ba ne ko? Eh, sannan me lafiyayyar mota, komai naka ya zama garau. Wannan damuwar, wannan ƙaunar tun a duniya kafin ma a je lahira, ko ba haka ba ne ko? Duk ba Allah ne mai yi ba. Wannan shi ake ce mar buri tsakaninka da Allah. Kana burin Allah madaukakin sarki zai ma kaza, zai ma kaza, zai ma kaza, zai ma kaza. Wa diddur raja'i, kaga kishiyar raja'u ala ainihin shar'ance shine al-ya'su, bai ƙauna. Allazi huwa tazakkuru, kasan shi kuma menene al-yasu? Shine tuna fawati rahmatillahi, tuna tserewar rahmar Allah, tuna rashi na rahmar Allah. Wa qada ila qalbi, da yankewar zuciya, anil timasiha, ya zamo rahmar Allah ma ba nema, zuciyar ta yanke kwata kwata ma ba na nema ni, saboda ba zai samu ba yake tunani. Wa hiya ma'asiyatun wa huwa ma'asiyatun, shi kuma alyasu sabo ne katu. Kamar yadda arraja'u yanzu menene, an gane ibada ce muhimmiya mai lada mai yawa ko mai girman lada, to haka alyasu kishiyar raja'u shi kuma katan zunubi na daga cikin dirka zunubai. Domin me yakan ainihin sa zuciya kullum ta rinka me, ta rinka damuwa na cewa ita ta yanaka, ba ita ba rahama Allah. Neman sababin abubuwan da za ta aikata ma don ta samu rahama Allah ba zai ba, don duk wanda ya ba su daga rahama Allah za ka same shi ba wanda ya linka ya samu. Saboda an magana ma ya ce mu ina rumu da wani aljanna, akwai masu faɗar wannan. Ya ni Allah ba zai sa ni aljanna ba, yasa kawai gwandan je yin iska na iskancin sama, shi gurin gwanda ya je ya ci gaba da saban sa, saboda ya ɗebe ƙaunar shi ba zai shiga aljanna ba. Dan haka hanyoyin da zai nemi shiga aljanna ma ba zai ba. Shine yake ce ma wa wal me sai ya ce wa qata'ul qalbi anil timasiha, zuciyar ma ta kan yanke gabarin neman ta. To an hana mu wannan zunubi ne ƙato. Qala Yaqubu, annabi Yaqubu ya faɗa alaihi salamu li abnaihi, ga yayansa, wala tai asu, kar ku bai ƙauna min rauhillahi, daga rahamar Allah, domin innahu lamarin da sha'anin la ya asu min rauhillahi, kaji ba mai ɗebe ƙauna daga rahamar Allah illa alqaumul kafiruna, kaji ba kai mutane kafirai. Dan haka katin zunubi ne kamar da na ga muku, kuma duk mutumin da yake da shi a zuciyarsa da wahala ya shiga aljanna, saboda ba zai ibadar ba, ba zai biyayya ba ba ma. Ina fata an gane, kawai cewa zai yi tun da ya ɗebe ƙauna ba ruwansa da neman rahamar Allah, ba ma ya buƙatar ta, wai ya billahi. Kamar da na ga ma raja'i me yake haifan ma, yana haifan ma da neman rahamar Allah. To in ka ce ko kana neman rahamar Allah, sai kai me? Sai mu kana ibada, sai mu ga kullu yawmin gardin ibada kake, ba wata ibada da za ta yi man nauyi. Ba yasa aka ce yutayyibu sayra ba ko yana daɗaɗa tafiyar ne, tafiyar ta ce za ta rinka daɗi, za ka rinka jin garbi. Kamar yanzu ka je neman auren yarinya dalleliya kyakkyawa, kana mugun santa, an gane, sai aka yi ma bishara za a baka ita, ka gane, gobe ka an ganka da ledoji a ciccike saboda farin ciki ko an gane na me na ƙara kyautatawa. Amma da garin da aka ce ba za a baka ita ba, ka ga ya ja da baya. Sai in dai ba kuma ka haukace ba, sai kaga mutum ya ja da baya da yin alkhairatu, ko ba haka ba ne? Saboda ya ɗebe ƙaunar ba za a bashi ba. In ya ɗebe ƙaunar ba zai samu ba, na ma imani ya daina zuwa. In dai mai hankali ne ma imani ya daina sakin hannu, ne ma imani ya daina ciccika ledoji ya kai. Amma in ya ci gaba da ciccika ledoji to yana nesa ran, ko ba haka ba ne ko? Eh, to ashe kaga ibada aiki, an gane, ka rinka jin daɗin aikin, ka rinka jin gardin aikin, ka rinka jin wani nishaɗi na biyayya ga Allah. Jama'a wannan shi muke ce ma arraja'u. Shine sai kaga kullum saboda yana sa ran za a bashi, sai kaga ya ƙara ƙirƙiro wasu kyautatawa na daban ma. Da Allah muna yin haka ma haka. To haka shine raja'u tsakaninmu da Allah. An gane yi misalin ko? Allah ya datar da mu. Malam ya ce alfarqu bainar raja'i wat tamanni, da lokaci yayi ko? Bari mu dan taba bambanci tsakanin kalmar raja'u da tamanni. Labudda lallai ne min at-tafariqi mu bambance bainar raja'i wat tamanni, tsakanin raja'i da tamanni. Li'anna kaseeran minan nasi, domin mafi yawan mutane yazunnu yana zaton annahu rajin rahmatar rabbih. Mafi yawan mutane sai ka je yana zaton cewa shi fa yana ƙaunar rahmar Ubangiji. Kowa duk yanzu nan mun tattara mu gaba ɗaya mu nan da muka ado, ba wanda baya ƙaunar rahmar Ubangiji. To amma sai mu duba mu kallar, watakila zato ne ba gaskiya ba ne. Wa huwa fil haqiqa, a haqiqa la yamliku, babu abin da yake zuciyarsa, babu abin da ya mallaka a zuciyarsa illa mujarrada amani, guri ne kawai, amma ba raja'i ba ne.
Domin laysat bi raja'in shar'an, abin nan da yake zuciyarsa na ƙaunan nan da yake zaton wai shi yana ƙaunar rahamar Allah, tsabagen amani ne. An gane, shi muke fassara da cewa wannan fata da buri, sai mu ce fata, sai mu ce buri. Tsabagen buri ne kawai, amma ba fata ba ne. Shi ne muke bambancewa da Hausa, fata da buri. Tsabagen buri ne kawai, ba ainihin wato fata ne irin wanda ake bukatarsa a shar'ance ba, wanda muka fassara ma yanzu. Wala farqu, bari ka ji bambanci bainahuma tsakaninsu. Anna tamanni, kaga shi buri, to ya kunu ma al kasali, kasala ce, kaga tare da kasala ne. Mutum ne yana ƙaunar rahama Allah, amma fa baya bin hanyoyin da zai samu rahama Allah. Duk ibadu baya yi, zaka same shi kawai cikin kasala. To wannan sai a ce ma ba arraja'u yake ba, tamanni yake. Fala ya saluku sahibuhu, kaga ma abocin tamanni, ina fata an gane, shi wannan mai tamanni baya ainihin shiga dariƙar jaddi wal ijtihadi, shi baya zage dan zai wajen nema. Shine kamar yadda mutumin can da ya je yanzu misali ya yare gonar ma, kawai ya je ya shukar, da ya shukar ma shikenan bai je ya zuba kataki ba saboda wahala ko yayi tsada ko bai je ya noma ba, noma tana da wahala ko dai ya sa ya biya ko je da kansa ya kugunsa ya sunkuya ya ta tayi ya kwanaki yana rashin lafiya yana cuta, duk bai wannan ba, amma wai buri yake yi, wai fata yake yi nan gaba ya samu buhu 100 a wajen nan, sai a ce mata buri yake ba fata ba ne. Don Allah ana ganewa a nan shi ne tamanni ya yi kun gane. Ga tsabagen kasala, ga tsabagen rashin nema, kamar da yanzu ɗan arewa so yake ya samu shugabanci a Najeriya, so yake na arewa ta kyau, amma an kun ki tashi ku gyara arewar. Ba kasalallen mutum irin ɗan arewa. A wajen nema akwai kasala, a wajen neman ilimi akwai kasala, a komai, kamar yadda ainihin Sa'adu Zungure yake faɗi, ko ba haka ba ne? Duk wani lalaci da duk wani ainihin wato zaman banza yana arewa. Amma can ina gaya ma tun asuba ya fita, tun asuba ɗan kudu ya fita, kaga sun yi arziki muna bakin ciki, ko ba haka ba ne? Ko sun zage dantse, komai nasu sai sun zage dantse wajen nema, amma banda ɗan arewa. Na fatan an gane. To ba abin da yake damun mu illa tamanni, illa amani kawai. An gane, burin ƙasar nan za ta gyaru, ya za ta gyaru malam mu zage dantse ba, sai an tashi an zage dantse, an yi da gaske. Ina fata an gane. Yanzu muna nan muna ta burin ma Allah ya kawo mana shugaba kawai na gari, amma kuma ba mu da ainihin rijista. An gane, mafi yawan mu yanzu an zo an gama, an ce an gama ma rijistar, amma in mun kai miliyan 100 a Kano, an gane, bai miliyan 2 miliyan 3 suke da rijista. To ya za a yi malam? Ba abin da ya dame mu malam. To wannan shi muke ce ma amani, akasari a baki ne, amma ai Allah ka mana shugaba na gari, ayan Allah da ya mun samu shugaba na gari, kaza kaza kaza, wani aiki muka yi, wani hoɓɓasa muka yi, wani ƙoƙari muka yi, haka za mu ta ci gaba da wahala.
قل اعملوا.
Fasayar Allahu amalakum wa rasuluhu, shi raja'i sai an hada shi da aiki. Bari mu ji wa amma raji, amma me wanda muke ce man raji, fa huwa allazi yarjul khaira, shine ar-raja'u, shine wanda yake fatan alkhairi a karan kansa. An gane, amma fa ma abazalil asbabi, ka gane bambancin, tare da zage dantse, tare da bin sababin da zai samu abu. Na fata an gane. Kana son kai kuɗi, to mun ka zage dantse wajen nema. Yau kana ɗan jarin ka, to fita kasuwa, a buga nan, a tafi wannan kasuwa, a fada wannan gari, a tafi wannan gari. Amma kawai kana son ka arziki, amma kullum kana kwance, kana nan a layin unguwarku. Duk wani sababi malam na neman wannan abin, amma kullum burin ka kai arziki, kullum burin ka kana son ka sami ilimi mai kyau, amma baka nema. Ana zaune Allah baya taba, innamal ilmu bitta'allumi, haka annabi ya ce, ilimi ba an samu sai an je an nema, shine bitta'allumi, sai an koya. Wa innamal hilmu bitta'allumi, hatta haƙuri sai an takurawa kai ake yin sa. An gane ba? Amma dukkan mu gaba ɗaya ba da aka halitta da haƙuri, yake ce ai ni ba da haƙuri, ai kowa ma ba shi da shi. Ina fata an gane. Wa innamal hilmu bittahallumi, haƙuri ma sai an tarsasa kai ake yin sa. Komai ina fata an gane aiki ne. Yaqulu al-Munawi, babban malami Manawi mai sharhin hadisai rahimahullahu, yana cewa at-tamanni, kaga shi muke ce man me buri kenan ko, ya ce mazamumun, wannan abun aibi ne a shari'a, shari'a ba ta ƙaunar sa. An gane da kyau ko? Wa amma raja'u, amma raja'u shi muke ce mar fata, shi kuma fa mahmudin ana son sa. Saboda haka ba a san tamanni, ana son raja'u. To ka gane, dan wani sa'in din mu cakuɗa shi muke yi. Ina fata an gane. Ni inda nace ka ina ƙaunar rahama Allah, ina son fa shiga aljanna, ina son cika da imani, to muga wani irin aiki kake.
Taimaka zage dan zai duk aikin ka na biyayya ga Allah ne. Akwai hanyoyin da ka ɗauko don ka shiga aljanna da, amma kawai ai sai ka mana an Allah da za mu haɗu da annabi, amma ba a ƙaunarsa. Me ba a ƙaunarsa? Ba a aikin da yake so. An gane, duk abin da ya ce a yi ba a yi. An gane, annabi ya ce shi ke ga kawai kamar an zuba man wuta, wai saboda ka ce kala rasulullahi, kamar an zuba man wuta. Shi ma'azzat qulubul ladina, ya ga zuciyarsa ta ɓaci, shi dan me za a ce kala rasulullahi, ya ce kala shehuwa ne. Ina fata an gane. To kaga wannan ma babu alamun kana ƙaunar annabi. Allah ya tsare. Malam ya ce li'anna tamanni, domin shi tamanni shi muke ce mara ainihin buri ko, yufudhi bi sahibihi, shi yana bayuwa zuwa mai yin sa ne ilal kasali, shi kullum wa hasana zanna, ya rinka kuma kyakkyawan zato. Haka ake so kayi aiki, iya aikin da kai, to rinka nuna wa Allah cewa Allah dan wannan kankanin aikin da ne ban kai ba dai, ban yi da yadda sabbai suka yi ba, ban yi yadda aka ce ayi 100% ba, amma ina sa rai. Amma ba haka kawai babu aikin ba kuma ka ce kana sa rai, ba a yi. Yace to fa haza raja'un, wannan shi ake cewa raja'u. Wa amma idza gafala, amma idan ya gafala fa, baya biyayya ga Allah, wata raka ba'a, ya bar biyayya ga Allah, warta kabal ma'asi, ya ringa dindirka, ya ringa aikata manya manyan zunubai, walam yubali bi wa'dillahi, bai damu ba, ba abin da ya damar da irin narkon da Allah ya ce zai yi idan an yi wannan sabo. Wala wa'idihi, bai damu da alƙawarin Allah da yayi na in kai kaza zan shigar da kai aljanna, in kai kaza zan kai ka wuta, shine wa'idi. Summa akhadha yaqulu, sai kuma ya ringa cewa arju minhu aljanna, ina sa ran shiga aljanna, wan najata minan nari, ina sa ran tsira daga wutar jahannama. Fa hadhihi umniya, to wannan shi ake cewa umniya, shi muke ce mu buri kawai, ya zama buri ne. La da'ila tahtaha, ba shi da wani amfani mana. An gane, ya ce ba shi da wani fa'ida. Samma raja'an, shine kadai ya ambace shi da raja'u. An gane, wa husnan zannin, shine kadai yake kyakkyawan zato. Wa zalika khata'un wa dalalun, in kaga duk mutumin da yake wannan kuma, an gane, kuskure ne kuma bata ne, yana kan bata, baya aikin komai sai ya sabu. Amma da an magana ya ce muna sa ran rahmar Allah, ya rahmar Allah mai faɗi ce, muna sa rai, ba kuma abin da yake banda sabo, ayan Allah za mu shiga aljanna, za mu tsira. Wannan ya samu kuskure kuma yana kan bata mummuna. Allah ya tsare mu. وقد بين الله حقيقة الله يا بينا منا أن رجاء المؤمنين، كاغا قونا da fata na mu'minai, huwa raja'un, ya nuna mana raja'i ne masahubin bi amalin, wanda aka hada shi da aiki. Haka Allah ya nuna mana. Bari mu ji. Faqala subhanahu, ga abin da Allah ya ce, innal ladzina amanu, kaga wanda suka yi imani da Allah, sai ya ce an gane, wallazina hajaru, kaga waɗanda suka yi hijira, wajahadu, duk ba aiki ba ne malam, sannan suka zage dantse suka yaki fi sabilillahi, a tafarkin Allah. Allah sai ya ce ulaika yarjuna rahmatallah. Sai da ya fara cewa me na farko, sai da suka yi imani, sannan sun yi zaman sa a Makka, sai da suka yi hijira, sai zaman sa a Makka mana sai Allah zai kawo ɗauki. Sai da suka tashi suka fita, tafiya ce mai nisa a ƙasa daga Makka zuwa Madina malam. An gane, ko yanzu sai kai awa 5, ballantana a da kuma kwana 4 suke, kwana 5 ake, in ka samu hanya ma lafiyayya. In ko daman ainihin barauniya hanya ka ba saboda kana danke ka ya ga sha wahala. Aka wajen kwana 10 annabi ya kafin ya je Madina a hijira da yi. Ana gane karatun da kyau. Sannan ya ce suka yi yaƙi, ka ji abu uku ko? Imani, hijira, bayan sun yi hijira da suka je wajen annabi kuma suka yi yaƙi. Sannan Allah sai ya ce to ula'ika yarjuna, waɗannan waɗanda suka yi wannan abubuwan guda uku su ne yarjuna rahmatallah. Kaga he ka auna kishiyoyin waɗannan ko ba su ne allazina yarjuna rahmatallah ba, ba yi imanin ba, ba yi yaƙi ba, ba yi hijira ba, amma a rinka fatan wai shiga aljanna. Waɗannan ainihin la yarjuna rahmatallah, wallahu ghafurur rahim. Allah kuma mai yawan gafara ne, daman mai yawan rahama ne. Ai ma'ana in ka zage dan tsaye kai, to dan abin da kai na kurakure ko gazawar da kai baka yadda ya kamata a yi 100% ba, dan ba zai yi kai 100% ba. Ina fata an gane, an ce a yi 100 sai kai 80, sai ka zo da 70, alhamdulillah Allah yana ga. Shi yasa ka ce me wata istighfari, me wata neman afuwar Allah. Mun yi aikin gwargwadon iko, amma ba za mu yi 100% ba, dan wannan gazawar sai Allah ya kauda fuska. Ula'ika yarjuna rahmatallah, walannan su ne masu ƙaunar rahmar Allah, wallahu ghafurur rahimun. Fa awwalan, ku kallafa cewa da farko amanu sun yi imani.
Na biyu ya ce sun mahajaru, ko kalla. Na uku sun majahadu fi sabilillah, ku ji ba, suka yi hijira sannan suka yi yaƙi. Wa ba'da hadhihi al-amali, to bayan waɗannan ayyuka ne as-saliha nagari, al-kabira al-azima, dirka dirka, kowanne babba ne. Imani da Allah babban aiki ne, hijira babban aiki ne, yaƙi a tafarkin Allah, yaƙi dan Allah babban aiki ne. Bayan waɗannan dirka dirkan ayyuka, annahum yarjuna rahmatallah, sannan kuma suka hada da ƙaunar rahmar Allah. An gane shi rahmatallah al-ghafurur rahima ko al-ghafurur rahimi. In ka ce rahmatullahi al-ghafurur rahimi, sannan kuma suka hada da ƙaunar rahmar Allah. An gane, mai yawan gafara, mai yawan rahama. Wa qala ta'ala, Allah kuma ya faɗa fi zammu tamanni, a aibata tamanni da yayi, shine muke ce maburi. Laysa bi amaniyikum, kaji ba, wala amaniya ahlil kitab. Na fata an gane, Allah ya ce ba za ku shiga aljanna ba da burace buracen ku. Haka na su ahlul yahudu na nasara, su ma ba za su shiga aljanna da burace buracen su ba. Man ya'mal su'an, wanda duk ya aikata mummunan aiki, yujza bihi. Ita ta sa sai na Abubakar kuka. Man ya'mal su'an yujza bihi. Yasa ka ce aje ya larabci, wallahi Allah saboda ya san larabci ne, amma kai da baka san larabci ba, suna karanta ayan nan ko gigita zuciyarka ba ta yi ba, ta doki zuciyarka ba ta yi ba, saboda baka san ma'anar man ba. Man duk inda man ta zo malam umumi ce. Man kawai kai, wallahi kawai ba wanda aka cire shi da kalmar man. Da ka san hakan, kuma aka ce ya amal, kuma aka ce su an ga na kira, su an na kira ce kuma allati tufidul umuma, da take nuna shi kuma saban da zaka yi wa Allah duk kankantarsa, wallahi duk kankantarsa. Kaga a nan in ka san ma'anar ayan nan, wallahi ka ringa shayin sabo kenan. Saboda cewa duk kankanta aiki yujza bihi, wallahi sai an saka ma, sai Allah ya ɗau fansa, sai ya yi fata-fata da kai akan wannan aikin da kai duk kankantarsa. Sai na Abubakar ya zo rushe da kuka wajen sai na Rasulullahi, ya ce Rasulullahi ya zami kenan, ya san ma'anar aya, a ce baka da sabo ko yaya ka taba yi ba, sai annabawa waɗannan su ne masu mai. Ce ya Rasulullahi ya zami yi, ina nabi dan kwantar da hankali, ya ce baka rashin lafiya, an ɗau fansa, amma an gani ayyanka ba sa rashin lafiya, ya ce suna yi. Allah baya jarraba ka da talauci wata ran, talauci ba bakin ciki ba ne. Allah baya jarraba ka da masifu kala kala ga sanan, na mutuwar mahaifi, mutuwar ɗan uwa, mutuwar amini, mutuwar masoyi, ga ɗanɗanawa da muke mu yanzu ma ko da Buhari aka ban mu ba mun yi sabon Allah yadda muna sa rai, in Allah yadda muna sa rai, duk ba hijuza ba ne, duk hijuza bihi ne mala. An gane to wannan sai ya dan sa ma shine sai na Abubakar ya dan samu sauƙi a ransa. Wato kenan kaga an gane irin duk bala'in da Allah yake jarraban mu da su, kaga irin masifu, irin rashin lafiya da shauransu, jangwala Allah da muke ne sakamakon sabon mu ne. Sai yasa zaka ji annabi na cewa kafaratun ai, ko ba haka ba ne? Duk bala'i da ka sani, duk wani bala'i da Allah ya bai ka da shi kafara ne. Haka annabi ce hatta shaukati haƙaya yushakuha, da za ka taka ta ka ji ta tsire ka, ka zare ta, kafara ce ta zunubi mala. To kaga wannan to shine ma'anar wannan karatu ya fita mu mu'mine kenan. Idan ko kafiri ne fa, shi in an jarrabar da masifu da bala'in din lallasa shi akai kafin ya je lahira, amma shi duk mumini to sannan sai na Abubakar ya samu nutsuwa. Saboda me? Man ya'mal su'an yujza bihi wala yajid lahu min dunillahi waliyan. Kaji ba? Wallahi sai an fata fata da kai, yujza, sai an saka, sai an rama, sai an yi jaza'i, sai an saka akan wannan sabo da kai dukkan kantarsa. Sai yasa da kaga Allah jarabe ka da bala'i malam da masifu, to yi daure, ya haƙuri, ci gaba da istighfari da tuba ga Allah. Allah ka sa ya zama mun kafara, Allah ka sa ya zama mun kafara. Dan Allah kuna ganewa? Eh, alhamdulillah. Wa ga godiya ta tabbata ga Allah. Alhamdulillah, Allah na gode maka Allah. Hassan rahimahullahu ya ce innal imana, kaga imani ga Allah, laysa bitahalli wala bitamanni, ba shiga ba ne, ba yin ado ba ne. Imani ba ado ba ne, abu ne na zuciya. Duk adanka malam baka da imani, adanka ya zama na banza. Wala bitamanni, imani da Allah ba da tamanni ba ne, shine ba da buri ba ne. Innamal imanu, ka san ma'anar imani kuwa? Shine ma waqara fil qalbi, abin da ya tabbata a zuciya na yadda da Allah. To kuma wasaddaqa wal amalu, muga aiki yana gaskata abin nan da ka yadda da shi a zuciya. Ka yadda kana son Allah? Ka yadda kana son aljanna? Ka yadda kana son annabin Allah? To muga aiki, muga duk abin da Allah ya ce kai kana yi.
Ga duk abin da annabi yake so ya ce ai kana yi, shine alamar malam ainihin kayi imani da Allah, shine alamar mu ga aiki ya gazgata mana wancan abu da ya tabbata a zuciyarka. Me ya tabbata a zuciya? Kaunar Allah ko ƙaunar annabin Allah ko? Mu ga me wa saddaqa ula amal, annabi ya ce yi kaza bar kaza, Allah ya ce yi kaza bar kaza, mu ga kana yi, mu ga kana bari. Allah ya datar da mu. Na gana nan za mu iya tsayawa. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Allah ka datar da mu, Allah ya ji lamarin mu. Ina jin ka.
To game da wannan kalmar raja'i da aka kawo misali a wata sura da ba a kawo a nan ba. Akwai kalmomi kamar guda biyu wal asr innal insana lafi khusr. Wasu ana fassara ta da zamani kuma da kuma lokaci. Sannan akwai kalmar gona, na manta ɗaya kalmar da ke zuwa, amma dai akwai Alƙur'ani yana kawo kamasalin jannatin bi rabwatin asabaha, akwai kuma albustan. Akwai wata kalmar na manta. To su ma suna ɓangaren wannan ko kuma su ma daban?
Ito suna ɓangaren dama abin da nake gaya ma ne, ita kalmar larabci ya ce ma yana da faɗi, ba za ka ce kalma ɗaya ta zo da ma'ana ƙwaya ɗaya ba. Kai yanzu kamar da ka ce aljannatu da albustanu, kaga wannan ai lafazin ma da bambanci. Mu muna nufin a ce lafazin ɗaya ma amma ya ba da ma'anoni da yawa in an shigo jimla, in ya shiga jimla. Kamar yadda nan muka ce arraja'u, muka zo muka ce arja'u fi arja'iha, a haka duk kalmar ce. Amma idan ka ce aljannatu kuma ka ce albustanu, wannan muna ce masa mutaradiful alfazi. Ka gane, wannan muna ce man lafazai wanda suka bambanta a lafazi amma ma'anarsu ɗaya. Ka kiyaye da kyau ko? To ana samun kuma lafazi ƙwaya ɗaya kuma a ce a ƙarƙashin sa yana ba da ma'anoni da yawa, ya danganta da yadda ya shiga jimla. Shine kamar wal asr da kace, kaga wal asr kalma ɗaya ce amma tana zuwa da me kace?
Kamar al'asar ɗin kenan. Zamani, lokaci.
Sannan tana zuwa da me kuma? Lokaci. Kaga gane ko? Tana zuwa da alwaqtu, as-sa'atu, tana zuwa da alma'ana az-zaman. Kaga kalma kuma ɗaya ce. Irin wannan larabci ne yake da wannan faɗin. Ka fahimce ni? Eh, yana da kyau faɗi. Yanzu kamar kalmar ajuzu tana da ma'ana 100. Ajuzu, an gane ko? Mai Tajuddin, Tajul Arus, duk sai da ya kawo su. Ya danganta da yadda ta zo a cikin jimla. An gane, wani malami da ya waƙe mana su a littafi guda da ya waƙe mana kalmar ajuzu. To irin waɗannan suna nan da yawa. Ka samu kalma ɗaya a larabci ka ce tana da ma'ana 30. Yanzu ba mun taɓa zuwa da ma'anar maula ba, muka ce maula tana da ma'ana 27. Kalmar maula, maula kawai, maula ya danganta da inda ta zo. An gane ko? Eh, ka ce ma'anar ainihin fa ni'mal maula wa ni'man Nasiru. Ga hinan al-maula nan, maula Ubangiji, ana nufin as-sayyid an-nasiru al-mu'in, duk da gashi nan. Allah ka da mu, Allah ya gafarta mana, Allah ka yarda da mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma basud alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika, innaka antal barrul karim, innaka antal barrul karim. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وافتح لنا أبواب فضلك. رب اغفر لنا ذنوبنا وافتح لنا أبواب فضلك. رب اغفر لنا ذنوبنا وافتح لنا أبواب فضلك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.